Shin jama'a in tambaye ku, kuna buƙatar kallon fina-finai da waƙoƙi na Hausa kyauta a wayoyinku? Ƙwarai kuwa! To ayi kenan, ku fito da wayoyinku. Ku an taya zuwa Google Play Store, a cikin akwatin nema sai ku karta MDENT TV. Kamar dai da kuke gani zai fito haka, sai ku dangwale shi. Kuna dangwalarsa zai fito muku da waje kamar haka, kawai sai ku kafta install. Ba tare da ɓata lokaci ba zai sankama muku wannan manhaja a cikin wayoyinku. Ai ko yana gama sai ku danna open. To daga nan zai nuna muku duk abin da manhaja ta kunsa, kama daga sabbin fina-finai, fina-finan barkwanci, waƙoƙin Hausa da sauransu. Daga cikin sinki-sinkin fina-finan da suke akwai, sai ku zaɓi wanda kuke so ku kafta kallo kai tsaye daga cikin wayoyinku ba tare da ɓata lokaci ba. Yayin da kuma aka gama da fina-finai, ana so a koma ɓangaren waƙoƙi. Daga cikin manhaja sai an taya makaftar waƙoƙi, inda za a kalli waƙoƙi kala-kala daban-daban daga fina-finan Hausa ba tare da biyan ko sisi ba. Duk a cikin wannan manhaja mai suna MDENT TV. To sai ku san ka mota.
Fece!
Shimfiɗar fuska.
To, gaskiya na ji daɗi, na yi matuƙar farin ciki da yadda kuke kasance da juna. Kuna zaune lafiya da junanku, kuna ƙaunar junanku fiye da yadda ake zato. Kuma wannan abu ne wanda kowace uwa ta gari za ta yi alfahari da shi. Kamar ni ma yanzu ina alfahari da ku a yadda kuke zumunci da juna kuma kuke zaune lafiya. Gaskiya ina alfahari da ku. Allah ya muku albarka. Sannan abu na biyu, kamar yadda kuka sanni kuma mace ce ni mai son zumunci. To don haka yanzu ma ina so in ƙara ƙarfafa wani zumunci don yadda ake a da, to abin ya ninka ninkin abin da ake a da a yanzu kenan. Kun dai san Maryam, yar gidan yaya Halima. To, kasancewar ta yi aure bai daɗe ba, sun rabu da mijin sakamakon Rashin sanin daraja aure daga ɓangaren mijin da ta aura. Don haka nake so in ƙara ƙulla wannan zumuncin tare da ita da Salim.
Shimfiɗar fuska.
Don haka Salim, ka shirya, za ka je ka taro ta yau ƙarfe 11 na safe a airport, jirgin su zai sauka. Haka daga nan sai ku ƙara ƙulla alaƙa, ku fahimci juna, wanda shine dalilin turo ta da aka yi nan ta ɗan kwana 2 ku fahimci junanku. An gaya mata kamar yadda kai ma nake gaya maka a yanzu.
Kin hajiya, shikenan yayana ya zama ango. Kin ga ai ni zan yi zaman ɗaki ko?
To kaji, tun yanzu kai ka samu ɗan zaman ɗaki. Hello? Eh, yauwa.
Ka je ka ɗauko ta.
Hajiya fa yanzu ta ce kai za ka je ka ɗauko ta. Ka isa.
A so kake ga ta raina ni? A kawai ta je in ɗauko ta. Na zama direban ta kenan.
To amma dai ai.
Amma me? Kawai na ce ka je ka ɗauko ta.
Shimfiɗar fuska.
Ina Maryam ɗin?
Nabil ya je ɗauko ta.
Salim.
Kai Musa za ka ringe mana abun nan.
Ka sha a cikin gida ka zo ka sha nawa.
To kai ba gudu ba ne.
Eh?
Charlie, sunan wani ɗan fim.
Me?
Kai.
Me kace?
Ta nufi. Wata ce a cikin nan wata.
Kai mata?
Wata ce a ci ana gaya.
Eh, na ji ka ce kai mata. Kai wallahi billahi lazi ga baki ɗaya ma ka gama hukunci ga baki ɗaya wallahi.
Allah ka ƙyale ni kai.
Wallahi ka gama hukunci ga baki ɗaya. Kawai daga ganin miya, daga ganin nama miya ce zaki?
Kai. Haba. Dama je na yi mafarki Allah.
Eh.
To kaga abin ya zama gaske.
Mafarkin gaske sai ma me?
Na yi mafarkin dama zan matar da zan aura za ta shigo gidan nan.
Za ta shigo.
Eh.
Gashi ta shigo. Dan sarkin mahaukata.
Allahu akbar kabira. Kai. Ni na fara ma barka da zuwa.
Amarya. Maimakon ki bari buɗe miki ƙofar?
A wani girma kake bani?
Ai girma ke ne. Ko baki sani yadda zaman ɗaki ba. To ni kina ji?
Eh.
Bari in ɗauko da kake ni zan yi jagora shiga cikin gidanki. Kin ji ko?
Ku ba da mu.
Wa alaikum salam. A'a. Maraba maraba, lale lale. San da zuwa, zo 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 'yata, san da zuwa. Ya hanya?
Lafiya lau, ina kwana?
Lafiya kalau. Ya maman naki kalau?
Lafiya lau.
To alhamdulillah, san da zuwa.
Yawa.
To ga ɗan uwan naki Saliko.
Shimfiɗar fuska har ta wuce ta tabarma.
Gaisa mana.
Lafiya ƙalau.
To sannu.
Hajiya. Amma na ce kin ga sun dace ko?
Kai, amma wallahi kai dai baka gajiya da neman magana, wato abin da ka iya kenan ko? Maza ɗauki akwatin naka kai mata ɗakin ta da za ta sauka. Bishi ki je ki huta.
Anta Amarya?
To.
Je ko? Sai dai ka iya. Sai kai ka zauna, kar ka nemo kai ma. To Salim, ga ƴar uwarka ta zo, da fatan za ta samu tarba yadda ya kamata.
Insha Allah.
Kowa ya gida zai yi bako, sai dai in bai gidan kirki ba.
Kai. Allah Allah kai mana canjin sana'a. A ce su suna cikin gida, mun muna nan, daga an zo operation shikenan ta kan ba za a fara. Ni ina nan a sai da wurga da gata waje kawai shikenan a ji abun ne. Su kuma suna ciki sai su canza wani. Allah ka canza mana sana'a. Kai, wai me zan gani ne? Kanu? Kanu sarki gida?
Kai, baba mai gari, haba.
Ye?
Sai ka ce ina kan mangwaro irin wannan kira haka, baba.
Ban gane ba. Gani na kana wani gogoge kafa da yayi.
Eh.
Me kake buja ne wai?
Ka so samun inda yake min kaikayi.
Eh.
Dama an ce Juma'a babbar rana.
Haka take.
Wato zuciyar nan ta yau.
Eh.
Fal take da ƙauna.
Ƙauna kuma?
Yau.
Eh.
Dama an ce Juma'a babbar rana.
Haka take.
To yau zuciyata fal take da ƙauna.
Ƙauna kuma wace iri?
Ai tun da na ga yarinyar nan.
Eh.
Na san na samu mata aure. Dama ina ji a jikina.
Eh.
Cewar nan da dan zama dan cikin gidan nan cikakke.
In ban da abinka me ya haɗa ƙauna kuma da kaushi?
Zan goge kafata.
Eh.
Zan je ne wanka. Na fesa turare.
Yawwa.
Na sa kaya mai kyau.
Yawwa.
Na je na bayyana mata abin da duk yake cikin zuciyata.
Eh. In ban da abin kama da ka haƙura. Billahi da komai zaka a duniya ba za ka burga mace ba. Ni ma nake kyakkyawa barka daɗe sarka ta shakato. Kyakkyawa ya taka san ba Indiya ba dan ma na fada cikin diran kwalta ba. Kanu ba na fada cikin diran kwalta ba, wata ran za mu je Madina na fado cikin diran kwalta, wallahi saka ga na zama baki, amma da ni karne to ni ma nake kyakkyawa ban zira kaina na ce ina fata ba sai kai idan nan karambani. Ai ko in dai dan mace dan ta kafa mace za ta soka, wallahi har ka mutu har abadan abadi ne kai dai ba za ka auru ba.
Eh, kai ba fa zaman irin zaman can ba ne.
Eh.
Yawwa. Nan binni. In kai gyara mai kyau.
Eh.
Wannan kafa da zan goge.
Eh.
Ana iya ɗaukar ra'ayin mace.
Eh.
Da kafa.
Ta kafa. Ai ko in dai mace za ta so ɗa namiji dan kafa, kai ko ina ganin wallahi sai dai ka mutu gauro. Billahi sai dai ka mutu gauro. Kai ba ka ganin ka? A motsa kamar an matse lemon tsami. Sai ke wuya kamar karana kyanda. An manza da fuska uwa daga tsohuwa a taro ana mata cakulkuli cakulkuli. Kai yanzu ba ka saboda mara tunani ne kai ka ce wannan yarinya zaka ce kana so? Wallahi ka raba kanka, wallahi zaka koma mai gadi, zan koma sarkin gida, na tabbatar da haka za ta faru. Wallahi.
Baba. Baba. Baba mai gadi.
Ina jin ka.
Ha. Na fuskanci bakin ciki kake mun a tsarin nan. To Allah. Allah. In dai Allah ya kaddara auren nan yarinyar nan ta amince da ni.
Eh.
To sai dai ka koma yar Hausa, amma Golden Penny ta kare ma a gidan nan. Allah.
Eh.
Allah.
Ta amince.
Kai da bakin ciki kake nema.
Eh.
Wallahi. In dai na auri yan nan.
Yawwa.
To kai fa Golden Penny ka ta kare.
Yawwa.
Ka nemi wajen zama tantini.
Yawwa, na gode.
Allah ka nemi aikin yi, amma ba za ka zauna a gidan nan.
Ka san ba rasa abin yi muka ba. Can ba akwai noma ai. Yaro akwai dafa kasa jaki.
Ga baki ɗaya duk na ita ma sana'a ce. Idan ka aure ta, dan Allah ka banna a duniya.
Ai dama shin fada fuska.
Eh.
Ai ta wuce ta tabarma.
Eh.
Kuma baba mai gadi.
Ina jin ka.
Kai ba abokin zama ba ne.
Na ji da kasoyi.
Kuma kar ka manta da yarinyar nan.
Eh.
Ka daina wai ganin ta yar wani.
Eh.
Ai abin sa'a ne kare a kura.
Haka take. Je ka.
Da Allah a dinga gyara zuciya da Allah.
Zan gyara, za ka ga gyara, za ka ga gyara. Ɗan banza. Bugi ba giro, tabi mutsiyacin banza mutsiyacin gobe. Ai wallahi haka za ka kare. Billahi Allah sa kana zuwa ta watsa ma asid a ido.
A san ma yake zan kare.
Allah dan za ta kai dan zama da hida ku murna. Billahi lalle za ta kai dan zama da hida ku murna. Kai wa dodo.
Ya Salim ana nan?
Wallahi ko ina nan.
Ina su mama suka je ne? Na ji gidan shiru babu kowa. Ya Salim, dan Allah ni ma yaushe za mu je ka zaga da ni a ga gari. Mu sha ice cream mu ci cake sai mu dawo.
To an dai wannan ne ba problem ba ne. Sai a wani bilwa ya kawai taho da shi.
Ka san fa an ce zuwa da kai ya fa ba da sabo fa.
Gaskiya ni wato kin gane ne? Ni irin waɗannan yawace-yawace ne ba na son shi gaskiya.
Yawo ne ma?
A yawo ne ma, ke da miji ɗauke shi. Me amfanin shi?
Ai ko ba yawo ba ne ba, musamman mu da muke da abu a tsakaninmu.
Gaskiya ni sorry to say ba zan iya zuwa ba gaskiya.
Please ya Salim, dan Allah mu je. Please ya Salim, mu je.
Kyau ko dace? Kai sai ma ranas.
Na ka bar Hajiya.
Hajiya ta wuce gurin aiki.
Maryama ce take son ta je shan ice cream ka kai ta.
Amma ina ganin kai ya kamata kai ta. Atina. Yaya? Kin shirya in je in kai ki?
Ba komai, na shirya.
Kin san in har kina so ni ko a gadon bayana zan ji wa kyau sai in kai ki.
Ba komai zan yi.
Juya za ki hau? To shikenan. Mu je ki shirya, ni ma bari in ɗan matsa.
To shi kenan.
Shimfiɗar fuska har ta wuce ta tabarma. Zuci kin ɗauka kin sata a cikin koma. Idan na yi fushi kiran rashe ni haka tausayi ne.
Saboda Allah Antina, me isa baki bari na zo na ga wajen ba?
Me yasa kake da zaunaya ne haka?
Shi kenan to. Je ciki.
Ga madam ku gaisa.
Na yi ne.
Ina gajiya. Amarya an sha ƙanshi.
Duk da dai baka samu damar zuwa namu bikin ba, amma ina fatan in naka ya zo kai da madam ba za ka bai mun ba ko za ka gaice mu.
A wannan ai
Kaka da mu. Insha Allah za a gaice ka domin da ni ma za a siya gayyata. Za mu gayyaci ƴan uwa da abokan arziki.
A ai da na ji daɗi wallahi kuma kin burge ni. Amma fa gaskiya ki sa ya kaki gidana gurin matata domin ku yi kawance tare.
Insha Allah.
Saboda ba ƙaramin gaskiya a riƙe min shi amana fa.
Allah ya za a riƙe.
Saboda kun dace wallahi. Kina ganin haka ma suke? Ko ba ki gani ba?
Na gani. To mun gode.
Ba matsala ne bashi. Ai na insha Allah haka da Eh, za ka ci.
Yawwa. Insha Allah, na gode sosai.
Antina.
Na'am.
Ga dai guri mun zo. Ta ina ya kamata mu fara?
Ta duk inda kake so.
Kada ki manta ba dan ki aka zo gurin nan dan kina so. Dan haka zaɓi ta ina kike so a fara.
To shi kenan mu fara da chips ko?
Ko?
Ai magana ta gaskiya, kana ji na? Allah ya kaka sake ka nuna kana son yarinyar nan sosai. Ba wai kana son nata ka gane internally, amma in ka nuna sun samu damar da su ja ka a ƙasa, haka mata suke. Amma ka gane mutumina, idan ka nuna baka damu da ita ba, to wannan ne za ta ringa ƙoƙari yadda za ta jawo hankalinka, ka gane, don ta mallaki zuciyarka. To kaga ba damar wani jama'a a jibalantana ka ga rashin daidai.
To wannan kan ba kuskuren da na yi ba kenan a baya.
A to.
Ai ba zan taɓa yarda in aikata kuskuren da na aikata a aure na na baya baya. Waɗannan abubuwan su na yi aure na na farko na zo na tashan wahala.
Kyau ɗan gari.
Amma yanzu waɗannan abubuwan da ka lissafa su nake kai. Ita ma har wani dagewa take wai mu dan wani fita outing aje a sha ice cream Amina na ce a'a ina ainihi ba na irin wannan rayuwa ai.
Kai duk na iska ne.
Sai dai in haɗa ta da Nabil shi ya kai ta ya je su ma yi yadda za su yi.
Wannan takun da ka ɗauka ka kai daidai kenan. Za a ƙara kiyaye ka, ka gane sosai. Ko da aure kuka yi, ka gane.
Wannan yarinyar sai ta ci gaba da girmama ka fiye da yadda baka zato. Ka san me yasa? Saboda idan ta ga cewa lalle lalle kana wani taku na daban, za ta fara girmama ka sosai, tana wasu abubuwa dan ta ga ta riƙe ka a gida. Ta ka san wani abu da su mata, idan suka ga sun saka abu kayi, shikenan sun samu lagon ka, sai su tattake ka a ƙasa. Allah mutumina.
Oh, ka san ni fa na fi so duk umarnin da na bayar shi ne za a yi a gidana. Ba wai sai abin da matata take so shi za a yi ba, a'a. Saboda ni ba na so in ji an kira ni mijinta ce ko kaɗan.
Kai muna ɗaya da kai wallahi. Billahi lazi idan ka ci gaba a haka sai ka fi samun kulawa fiye da yadda baka zato. Once kuka zo kuka yi auren nan zaka ga ana ta taka tsantsan da kai. Ƴaƴanka tsaf, gidanka tsaf, kai kanka tsaf. Kana fitawa waje zaka ga mutane ana ganin kana wani shining haka irin wannan. Shine aure.
Amma ba ka gane ni, wallahi ina masifan santa kawai dai.
Kayya.
Ina ɗan dai kawai dai kaucewa ne kawai ina ɗauke.
Ka suke da bala'in shiga rai, sai dai ƴan kunama ne fa ka tuna, na rantse da Allah. Suka samu dama tattake ka za su. Wallahi.
Ah, to ai to shikenan dai zan ci gaba dai da lallaba ta dai har lokacin auren dai.
Daidai kenan mutum.
Shimfiɗar fuska har ta wuce ta tabarma. Zuci kin ɗauka kin sata a cikin koma.
Nabil, ka san na daɗe ban ji daɗin da na ji irin wannan ba. Domin da za ka yi ka dinga kawo ni irin guraren nan, da ko na caɓa.
Ok, sai ma na yarda. Ai magana ki dutse, abin da ke so hakan za a yi. Kwantar da hankalinki idan har kina so. Kullum sai aka ki gurin nan.
Ka san me ke ƙara burge ni a nan gurin? Irin yadda masoya suke ƙara ƙaunar junansu, suke faranta wa junansu rai. Kaga wasu matan.
Ke ma hakan za ta tabbata a kanki. Domin ni zan sa yayana ya kawo ki gurin nan kamar yadda su ma maso suka kawo su.
In dai haka ya faru, ka ga ko da na ji daɗi na more kuma sosai.
Kar ki da.
To ba zan damu ba tun da ka faɗa.
Ki sauri ki ci abinci sai ki koma.
To, alhamdulillah. Ni kan zan wuce ofis.
Allah ya ki lafiya.
Amin.
Oh, Allah ya kiyaye.
Allah ya sa ƴata.
Hello. Na. Eh, Tani. Lafiya ƙalau. Gosh. To. Ah, zuwa, sorry, I'll get back to you. All right, all right. Na zuwa.
No, kawai zan ɗan fita ne. Amma yanzu zan dawo.
Ka gana maka da.
Ya Salim.
Na'am. Maryama.
Ina so ka kai ni supermarket zan yi shopping.
Amma ba kuna zuwa da Nabil ba? Ya kai ki mana. Akwai abubuwan da ya kamata in yi ne wallahi, which is very important.
Na sani, kai nake so ka kai ni yau. Dan dai yau kaɗai.
A'a. Ah, ya haƙuri da Allah, wallahi ina da kuma ba a garin nan ba ne.
Idan ka dawo fa.
Ha. Kuna zuwa Maryama, wai shikenan ke ba za ki uzurin gaban ki ba, dole sai na zama free ni ma na zo na taya ki mu yi tare?
Ina so ne ka cika min burina. Da haka zan iya tsagaita duk wani uzurina har sai ka dawo.
Saboda me za ki ajiye uzurin ki don kawai wata buƙatar?
Saboda ni ma ina tunanin gaba za ka iya ajiye naka uzurin saboda biyan buƙatuna.
Duk da haka, amma ki uzuri kawai. Nan da Allah ya bani iko da dama in kai ki shikenan.
Ko shekara za ka yi, zan jira ka in har dai burina zai cika.
Idan nan da shekara ina da wani uzuri, in kuma wani uzurin ya faɗo kuma fa?
Zan ƙara maka wata shekara. In har dai burina zai cika, to zan jira ka ka dawo.
Shikenan kuma sai ki yi shekara kina jira na saboda cikar burinki.
Ranar biyan buƙata rai ba a bakin komai yake ba. Zan iya ƙara maka wasu shekarun ma har sai ka dawo.
Kai, kai, kai. Kin kasa fahimta ta Maryama. Ni kaina uzurin kaina wallahi suna min yawa. Ni kaina wani lokacin uzuri nake wa kaina wallahi. Saboda ina da commitments da yawa.
Yaya Salim, mu fa masoyan juna ne. Yi wa juna uzuri ai ya zama wajibi a gare mu ko?
Kin gani kuma idan har ina da buƙata, na ga za a ɓata min lokaci. Nakan yi tafiya ni kayana saboda gudun kada a ɓata min lokaci ma raina ya ɓaci.
Kawo idan na maka uzurin shekara in har dai buƙata ta za ta biya, ka ga ai ko na ci riba. A kanka ba na tunanin ɓata lokaci, sai dai gyaran lokaci. Kulawa ka gare ni, ai gyara ne ga lokuta na. Domin lokutan da nake ɓatawa ba tare da kai ba, su ne ɓatattun lokuta.
Bari in ɗan shiga ɗaki, ina da wasu abubuwan da ya kamata in yi very important.
Shimfiɗar fuska. Idan za ki kije da ni, mace mai jure akwai da babu, da babu.
Tumarin yaya dai?
Ba komai.
Da komai. Kada fa ki manta duk abubuwan da ku tattauna. Ina da ina jin abin da ku tattauna. Tunda har zuciyarki za ta iya faɗa masa wannan kalaman, me yasa bakinki zai furta babu komai? Anti Maryama, kada fa ki manta masu iya magana suna cewa ajuru zuwa rafi. Wata ran tulun fashewa zai yi. Ki ci gaba da nuna masa ke mai son kulawa ce a soyayya.
Nabil, yayanka baya so.
Anti Maryama, iyayena yana son ki.
Duk sanda babu tausayi ba so ba ne ba.
Haka kuma duk soyayya da babu uzuri to ba soyayya ba ce.
Shimfiɗar fuska. Idan za ki kije da ni, mace mai jure akwai da babu.
Nabil, me kake tunani idan na rasa ka?
Shikenan, sai ki samu wani.
Au, haka za ka faɗa?
Har ku je ku mata, shi yasa nake tausayin maza.
Kake tausayin namiji wanda kuke da damar auren mace huɗu? Zaɓi fa da iko duk yana hannunku.
Amma duk fafutukar da ɗa namiji zai yi, ai akan mutum yake yi. Ya kai ya kawo, kuma dole ku ne masu mulkin, sai yadda kuke so. Duk ƙarfin mutum, duk ikonsa, duk mulkinsa, za kuma ku juya shi. Haba, ai ya kamata ma ku dinga tausaya masa.
Mu tausaya muku ku kashe mu?
Ba Ya daga magana kuma cikin wasa?
Kwatankwaciyar irin wannan magana haka mahaifiyata ta bani tarihinta yadda suka yi da mahaifina. Tana ji tana gani suka rabu da shi saboda tausayinsa da take ji. A haka mahaifiyata ta rabu da baƙin ciki na rabuwa da mahaifina. Don Allah Nabil, ka riƙe ni amana.
To shikenan, Siyama. Ki kwantar da hankalinki. Wallahi babu wanda ya isa ya raba mu ni da ke da mutuka raba. In kin ga mun rabu sai dai mutuwa.
Nabil, wallahi ba na so ka yi kuɗi. Ko mun yi aure ba na so ka yi kuɗi. Da kai kuɗi ka yi mani kishiya, gara mu tare a kango da ni da 'ya'yana. Mu dinga yawo cikin tsumma, idan gari ya waye mu ɗauki kwanukan mu mu tafi bara. Wallahi ban son magana kishiya. Ko magana kishiya akai sai zuciyata ta buga. Shi yasa ko mace na ga tana kallon ka sai in ji kamar in kashe ta. Wallahi da akwai inda za mu koma idan mun yi aure ni da kai, inda babu mai ganin mu, wallahi da can za mu koma.
In tsaya a nan. Eh, bari ta fito.
Yanzu ta zo ne?
Eh, amma wannan ɓangare na ne ba ɓangaren ka ba. Eh, ni nake da alhakin nan. In dai abu ya shafi nan, ni nake da alhaki. Ko kuma ku tafi can gida, cikin gida ku kara mun nan ku.
Ka tsaya a gadin ka. A'a.
Naji.
To kuma ka kula da ƙofa mana, ni ba sarkin gida ne ni ba.
Naji.
Yawa sannan ki. Sarkin gida, lafiya dai?
Iska ake ne, hanya ce take nema ta haɗuwa can.
Au to.
Yawwa. Sannu ba.
Sannan fa.
Na ce wai wannan ɗin kin santa ne?
Eh, ƙawata ce.
Allah sarki, Allah da iko yake. Ha. Ke daga zan ki gari hakin yi ƙawaye?
To sarkin gida, ƙawata ce tun a garinmu. Biki suka zo garin nan, shi yasa ta biyo muka gaisa.
Eh, haka ne. Ai ba ni kaɗai take burgewa ba.
Ba kai kaɗai ba ne ba.
Ina nufin ga iya kwalliya da ɗaukar wanka.
To.
Amma dai to.
Amma dai me?
Ha, ba komai.
Shi wannan ko gajiya waye da surutu sai ka ce rediyo.
Wallahi haka yake.
Ai, baiwar Allah. Ai ni zubin Allah ne. He ba batir amma hen kai kwana 3 ina zuba. Kuma dan bakin ciki he dai mutu.
Karamin kwaro, magana ta gagare kai tsakanin kai da mace. Billahi lazi ƙaramin arni ne kai. Mu da zubin da ne, da a da ne da kai kallo. Yaro, ina bacci ma waya magana nake da mace. A taƙaice ma in gaya maka. In dai magana soyayya ce ina jin ka.
Ba mai gadi. Kwaran da ya damu da wake.
Eh.
Ai da shi ake dafawa.
Haka ne.
Kai wannan ta aure ka.
Eh.
Allah kan ta saba da kai.
Eh.
Za a daɗe.
Amma kai Eh.
Dan kullum. Allah in dai za ta zo gunka sai dai ta zo a haka alamar ta higa uku.
Eh, ta haɗu da haka. Kalli kwa ido na. Kai, ruwa ba sa'an kwando ba ne.
Haka ne.
Eh?
Haka ne.
Billahi zan mutsutssuke ka. Za ka haɗu da gaman ka yau. Billahi in take kan ce kawai ka haurowa kai. Ban san da ka inda kake ba. In ga kuma akan aiki na nake kuma.
To yanzu cika ni.
Eh, na sake ka. Here.
Kai kiran ka baya motsa sai ka ga mata.
Eh, ni ba.
Lokaci ya riga ya kure ma.
Gaskiya.
Ha.
Gashi nan kai kuma suna bin ka.
Kai dai ka kula da ƙofa dai.
Eh, ni kai kuma ka cikin gida ka je kana jiyo gulma ka zo nan kana nema ka gaya mun.
Allah da ka da ke ni.
Eh.
Sai dai ka je ka ci taliya a Hausa amma Golden Penny ta kare ma a nan.
Gaskiya saboda ga gidan mahaifinka ba. Eh, an ɗauko gidanku da ƙauye an duro shi a nan.
Kai ka koma gumama yanzu gaba ɗaya zubin ka zubin gumama.
Naji jika mai kama da 'yan ruwa. Jika jika.
Haka ne.
Kai, wannan ɗa da.
Kai ni ba ko na bar gidan nan fa yake ni ba ko na bar gidan nan yan ƙara gaba.
Eh, shi ne nace ka zubi na kama da tsoho, kar ka ce mun komai.
Ni tsaya ni da nake da manya sai in tafi gun mai iyali ko Ibrahim Bala.
Duk abin da ka ce mun tsoho ka gaya. Duk jama'a ta ne. Ibrahim Bala ya maka ma muka sani ba kai kana naka hirme.
Ya ka
Ta ina gama gadi na yi ritaya da kanan. Saudiya zan huta.
in ka je maka majifan ka ai yanzu da wancan din ne.
Na da na da jika. Wallahi wannan dan da ɗana ne, billahi billahi alqur'ani Allah zama zaune kan dan banza zan kawai mace wallahi wannan ba zan taso ba zan bari taso duniya ta gan shi ba ma kai da fuska uwa barin duwawu.
Sai dan ba za ka yi bacci ba amma Allah yana nuna ka a yana ake.
Amma ku kina ganin ba zubar da ƙimar ki zaki ba a matsayin ki na ƴa mace, mamanki da da ke gidan mijin da zaki aura? Gaskiya ina ganin kamar dai zai daina kwaɗayin ganin ki. Zai ringa ganin ki a arha kenan.
Tun kafin ku yi aure, a ce kullum zai ganki safe da rana zai saki a idonsa. Anya ku ba hakan ne ke sa ake ganin kamar baki da wani gata ba sai shi.
Ɗan uwana ne fa. Kuma da maman shi da mamana ya da ƙanwa ne.
Duk da ɗan uwanki ne, kin san so bai san jini ba, zuciya ya sani. In dai zuciya na so, to dole gangar jiki ta karɓa. Har na fi ganin son a jikin ƙaninsa a iya labarin da kika bani.
Ƙaninsa kuma?
Eh mana.
Uwa fa ɗaya uba ɗaya suke fa.
Ƙanin nasa fa, ai ba ruwan biri da gada. Ke tsakaninki da Allah baki taɓa jin son sa a zuciyarki ba.
Shimfiɗar fuska.
Ko za ki ce zuciyarki ba ta fi miki daɗi ba idan kika ga ƙanin nasa? Shin kin taɓa tambayar kanki me yasa ƙanin ya fi son farin cikinki akan yayansa? Kin taɓa ba kanki ansa mai son ganin farin cikinka masoyinka ne? Ko za ki ce min baki san so yana fara daga tausayi ba ne? To ki sani, iya labarin da kika bani akwai wani iri a gonar zuciyoyinku. Idan ba ankara ba, irin zai zama shuka ya fitar da 'ya'ya. Ya kamata ki yi wa kanki karatun ta nutsu. Gaba ɗaya rayuwarki fa a gidan aure take. Matsawar baki samu inda ki samu farin ciki ba, za ki shiga damuwa. Kina ji kina gani za ki tsufa da ƙuruciyarki.
Nazifa, ina son Salim gaskiya.
Shi kuma ba a gabansa kike ba, ya kamata ki gane. Wallahi idan a ce ni ce ke, zan iya canja ƙaunata zuwa ga ƙaninsa.
Ba zai yiwu ba, iyayenmu sun gama magana.
Duk abin da ka ji an ce ba zai yi ba, to ba a gwada ba ne.
Kuma ƙanin ma gaskiya ba zai yarda ba.
Shi ma yana son ki, wallahi sai dai kawai ji tsoron rashin amincewarki, ki jarraba ki gani.
Shimfiɗar fuska har ta wuce ta tabarma.
Wai ni ya kamata fa in fara hawa ko ke kamata ki fara hawa?
Kai ya kamata ka fara hawa.
Kamata ya ki fara saboda kin san ni ba na son rai.
Oh, haka ma kace? To shi kenan, bari in fara hawa, idan na haɗu da wani saurayi a ciki sai ku
A ina zuwa wannan faɗa, ai kin san ba na son abin da.
Nabil, ko da mazan duniya za su kasance masu ƙafa, kai gurgu ne, zan kasance a matsayin matarka. Haka ko da mazan duniya za su kasance masu ido, kai kan makaho ne, zan zama 'yar jagora. Don Allah Nabil, kada ka rabu da ni.
Ki daina faɗa haka, Siyama. Na tabbatar duk ranar da aka ce gagawar ki za a sallata. To ina mai tabbatar miki sai da a sallaci gawawwaki guda biyu. Domin ba zan yi rayuwa bayan babu ke ba.
Nabil, raina fansa ne a gare ka. Ka yafe ni idan har na ɓata maka rai. Ni dai marainiya ce, ba ni da uwa, ba ni da uba. Don Allah kai ne gatana, Nabil, kada ka rabu da ni.
Ki ɗauka cewa uba kawai kika rasa, amma kina da uwa. Mamana uwa ce a gare ki. Dan Allah kada ki ƙara faɗa cewa ke marainiya ce, kina da uwa. Don haka yanzu ina son ki tashi mu je gida ma ki gaida antina don ki ƙara tabbatar da cewa ke ma jini cikin ki kuma ma an riga an zama guda ɗaya. Tashi mu je. Mu je.
Antinki, ni fa ba antinki bace ba. Bayan kina neman ki goka faɗa da ni. Kuma kina tunanin babu aure tsakanina da Nabil ne? To duk wacce ta yi ƙoƙarin shiga tsakanina da Nabil, to mutuwa ke mana iyaka da ita. Don haka ki kira ni da antinki, ki kira da makashiyarki. Haba ƙanwata. Kar ki zama matsoraciya a cikin fagen so. Shi so tamkar yaƙi ne. Ki kasance a koda yaushe za ki yi amfani da garkuwarki wajen kare soyayyarki. To don haka ni yanzu ƙanwata zan tafi.
Antina, ga Siyama da na baki labarinta.
Zauna siya mana. Ya daɗe yana bani labarin ki, amma sai dai yau ya kawo min ke.
Anti Maryama, ya kika ga Siyama mun dace kuwa?
Sosai ma kun dace. Sai dai ta ƙi sakin jiki. Ko dai ba gaya mata kai ne ɗan ɗakin mama.
Zauna Siyama mana.
Shimfiɗar fuska har ta wuce ta
Ai na faɗa mata. Sai dai kawai ki ƙara jaddada mata. Na gaya mata nan gidansu ne. Kar ta ɗauka cewar kamar gidan wasu baƙi ta je. Ko tana ganin ta zo gidan surukai ne.
Ai maman ma ba ta nan, tana wajen aiki. Ko da ma tana nan, ai babu ruwanta da ita, tunda ita mai son mutane ce.
Siyama, ga ruwa ki mata. Ga ruwa ki sha.
Nabil, na ƙoshi.
Shimfiɗar fuska har ta wuce ta
To ko dai ni kike jin kunya dai ko?
zuci kin ɗauka kin sata a cikin koma.
Ni dai bara na koma ɗaki na.
Idan na yi fushi kiran rashe ni, haka tausayi ne asilar su na shiga babban karni. Na yi nasara ne to idan gane ga kyautar mata ciki ba za ya ɓoyi ba.